Shirin Mu Kewaya Duniya ya ci gaba da zaƙulo irin dokokin da ke shimfiɗe a garin London waɗanda suka shafi mazauna wannan gari. A ɓangaren mata, an tanadi hukunce-hukunce masu tsauri kasancewar yadda mazajensu ke cin zarafinsu a zamantakewarsu ta aure. Hakan ya sa sarauniya mai ci a yanzu ta fitar da doka mai tsauri ga duk wanda aka samu da laifin cin zarafin matarsa ko kuma wata mace. Hakan kuma ya sa mata suke da 'yanci mai ƙarfi a garin London, kamar yadda muka samu ƙarin bayani daga bakin Malam Muhammad Nuruddin Aliyu.
Akasari dai, ko da yake nima ba dai wai sanin ƙarfin dokan ne ba sosai, amma magana ta gaskiya shine kowa ya san cewa mata ana ba su kariya ta musamman sosai, saboda ba a son a ga ma'aurata ko kuma waɗanda suke tare suna musguna masu saboda dan tana mace. Kuma mace wata abu ce a ƙasar nan wadda ana daidaita ta da abin da namiji zai yi, ita ma za ta iya yi. Kuma in ka kula cewa ko kai kanka yanzu da ka shigo, za ka ga cewa akwai abubuwa da dama wanda ka ga matan na yi wanda matanmu na gida ba za su taɓa tunanin su yi maka irin wannan ba. Kuma za ka gansu mata ne masu ƙarfi da lafiya, kuma za su yi maka aiki musamman. Ko ni akasari zan iya nuna maka da na misali a yanayin aiki na, zan iya tabbata maka akwai mata wa'anda yanda suke aiki ko ni ba zan taɓa iya yi maka su yi hakan ba gaskiya. So abu ne wanda suna motsa jikinsu fiye da yanda kake tunani. To ni wuri ɗaya da zan iya tabbatar maka shi cewa misali mata na da kariya ga hukuma shine, misali idan na ɗau maka ɓangaren aure dai, zan sake koma maka ɓangaren aure. Idan ya kasance za ka ga nan da dama ma'aurata, misali maza, za ka ga wasu suna ɗan shayin su ce su sai gida. Ko ba dan ba su da halin sayan gida ba, a'a, suna da halin sayan gida. Amma ya gwammace saboda ƙarfin mace da take da shi a ƙasar nan suke jin tsoron su sayi gida. Misali in suka sayi gida, zai iya kasancewa wani abu ya zo ya faru tsakaninsu ko batun rabuwa ya zo. To kaga ko idan batun rabuwa ya zo, za a ce a kila a raba dukiya, ko kuma in suna da 'ya'yaye, abin da gwamnati za ta iya duba ta ce to abin da za a yi tun da kai kila a duba a ce to tun da ita ce mace, kaga wannan gida an ba a sannu ba kila kai ne za ka fita ka bar mata wannan gidan. Kaga ko da ko gidanka ne. To kaga ko wannan wani abu ne wanda mutane sai sun yi taka tsantsan. Dan ni kaina na ga na ɗan haɗu da abu ga mutane da na ɗan sani waɗanda suka ce man su dalilan da yasa ba sa son su sai gida, kada ba sani ba wata rana auren su zai iya zuwa ƙarshe matan nan ta kore ka. To kaga wannan wani abu ne wato mai tayar da hankali. Ya kasance ka zuba dukiyarka a kan wani abu, kuma nan ya kasance cewa sakin aure ba wai wani abu ba ne ba da suka maida shi wani abu. Ana tare kawai za a iya kasancewa kawai in ta ji ta gaji ko kuma wani ya gaji kawai ta ce maka, ta ce a ya kamata mu rabu. Kuma mata na da ƙarfi sosai wurin magana ta abin da suke so in ta zo ga sakin aure. Zai kasance cewa misali in ma tana bin ka wasu basussuka ko wasu kuɗaɗe ko wani abu ko akwai wani abu, za ta iya yi maka ta yi maka lissafinsa wanda sai ka biya ta. To wannan kenan ta ɓangaren, amma kuma ta ɓangaren tarayya da juna, wato abin sha'awa shine wato za ka ga cewa idan ma'aurata suna tare, wato kamar yadda na ce maka a magana ta da baya, za ka ga cewa abu ne wanda suke yi a tare, ba a yadda da ƙarya ba. Duk abin da za ka yi kasance ka yi tsakaninku, kuma ya kasance ba wai mutum ɗaya ba ne ba yake yanke shawara. Duk abu in ya taso abu ne za ku yi shi a tare, ku zauna ku yanke wa kanku hukuncin da ya fi dace maku.
Hajiya Hadiza Muhammad ta yi mana bayani dangane da dokar da sarauniya ta fitar akan abin da ya shafi cin zarafin mata da kuma ƙananan yara.
Idan kuka lura za ku ga mu ba mu da sarki sai sarauniya. Sarauniyan mace ce, wato Queen Elizabeth kenan. To, duk abin da za a yi Za a yi wa mace a nan Ingila ɗin ya danganta ne don ita ke ruling ɗinmu. Wato ita ce shugaban nan ƙasan. Komi da ake sai ya biye ta hannunta kafin dokan ya fito. To da 'yan Ingila suka ɗauki, ba ma Ingila kaɗai ba ma, a ce dai westernized countries suka ɗauki akan taimakon mata da 'ya'yansu a ɓangaren maza, shine ta ba da doka akan cewa idan namiji ya auri mace, eh, gidansu zai zama ɗaya. Amma idan namijin ya tashi cewa yana kafan shi ɗaya a waje, kafan shi ɗaya a cikin gida, ya dawo kuma akwai waɗansu maza in suka fita waje suka yi abubuwan da suke yi a waje, eh to kar su kawo cikin gida. Amma akwai waɗansu idan suka yi a waje sai su kawo renin nan cikin gida. To abin yana ba ita Queen Elizabeth haushi, sai ta sa doka akan cewa idan namiji ya shigo ya duki mace, ya duki matar shi, ko ya aure ta ko bai aure ta ba, duk abin da ya same shi shi ya sani. Abin da zai dokan da aka yi shine idan macen ta kira musu ɗan sanda, ɗan sandan zai ce to ɗauki akwatinka guda, ko shi ya siyi gidan ko ba shi ya siyi gidan ba, ɗauki akwatinka guda ka fice. In ya ɗauki akwatin shi guda ɗin nan, in ma ya so ya ɗauka, kada ya so ya ɗauka, dai ba zai ƙara dawowa wannan gidan ba. Za a ba shi 50 meters zuwa ga inda yaran suke, ko a makaranta za a hana shi ganin yaran nan a makaranta sai an kai kotu. Idan aka kai kotu, kotun ma a ƙarƙashin Queen suke. Dole ma su ba macen wato upper hand ake cewa. Upper hand ɗin nan shine kwato duka abubuwan da mutumin nan yake da shi. Idan yana da arziki sosai sa a raba shi kashi uku. Kashi ukun nan ɗaya na yara, ɗaya na matan, sannan ɗayan ƙaramin shine nashi. Ba za ma jira sai ga lokacin gadon shi ba. So nan ƙasan ko kana musulmi ko kana kirista ko kana wani addini, law ɗin ɗaya ne.
Duk da irin wannan yanayi na rayuwa a garin London, mun tambayi Malam Umar Usman Madugu yadda zumunci ke yaɗuwa a tsakanin Hausawan da ke zaune a wannan gari, da kuma yadda suke mu'amala da juna, har ma da yadda suke bukukuwa irin na aure ko suna ko kuma bikin sallah.
Akwai muna da ƙungiya ƙwarai da gaske a nan wanda ake kira Nigerian Muslim Forum a London aka kafa ta, amma kuma muna da branches ko'ina a faɗin Ingila. In ka dangana da su Manchester, Newcastle, ka dangana da su Coventry inda shi Amir Ɗan yake zaune. Ita ainihin ƙungiyar kamar uwaye ne za mu kira su, wanda sun daɗe su a nan, wanda sun riga mu zuwa kuma sun haifi 'ya'ya, sun aurar, suna da jikoki, wasu su ma jikokin sun yi aure. Sai ga cewa ya dace yanda kowane community ke da tushe inda dai za a ce sun je sun haɗu ana ɗan meeting haka don a san me ake ciki da me halin da wane ke ciki, wane ke ciki. Muna da shi, amma ba mu da takamaimai gini inda ma za mu ce gashi shine namu wanda muke ƙoƙarin dai mu samu a yanzu. Amma dai akwai inda muke haɗuwa a cikin London, masallacin Central London. So na gefen ƙungiya kenan, muna da wannan ƙungiya. Sai maganan zumunci kuma shine, eh, ƙwarai da gaske muna zumunci. Duk da yake dai a London ita kanta babba ce, tana da girma sosai, saboda haka yakan sa zumunci na ɗan, ya zan ce ma, ɗan ƙaranci kaɗan, amma ba wai ba a zumuncin ba. Ana zumuncin sosai, ana ziyara. Za ka ga kamar ko satin da wuce muka mun yi ziyara, mun ziyarci wasu wani iyali da ni da iyalina, su ma sun ziyarce mu da sauransu. Kuma ba mu kaɗai ba ma, sauran mutane ma na yin Haka nan kuma ni kaina ina da abokai cikin unguwarmu da ke kusa da ni da 'yan uwa da mukan ziyarci juna duk bayan sati ɗaya ko sati. Kamar dai da ka san ana yi a gida, sai dai bambancin shine kaman gida yanzu ko ranar aiki ne ina iya tashi daga aiki kawai in ce na wuce wajen wane in je in zauna yi nan bai yiwuwa. In ka taso daga ɗan ba wani abu da kake da shi mai muhimmanci ba da zaka je gashi, ƙila shi ma lokacin zaka je ganin shi, shi ma yana wurin aiki. Kai kuma lokacin zaka dawo daga wajen aiki, kai kuma ka fita wajen aiki. So yanayin aiki ke hana mutane ma ƙarfinsu, amma dai ana zumuncin sosai.
Dangane da yadda Hausawa Musulmai ke tafiyar da al'amuransu, mun tambayi Malam Umar Usman Madugu yadda suke tafiyar da al'amuransu na rayuwa akan abin da ya shafi azumi da kuma bukukuwan sallah, har ma da yadda suke zuwa masallaci domin yin sallar jam'i.
To alhamdulillah, bari a fara da batun sallah. A sallah cikin jam'i a ƙasar nan a zahirin gaskiya yana da wahala. In dai kana aiki. Amma duk da yake kowa da yanayin aikin shi kuma ya danganta ga yanda wurin aikinka yake. Idan kana wurin aiki, a misali unguwan da ke da masallaci kusa da nake aiki, ai daman kana da lokacin hutu, za ka ɗauka ka je ka ci abinci ko da sauransu. Kana iya tsara ma kanka cewa a maimakon ka je cin wannan abincin, da yake lokutan sallar mu na cancanzawa nan ƙasan, za ka ga cewa wasu a lokacin na ko sai ma sallan la'asar har ka bar wajen aiki ka dawo gida la'asar ba ta yi ba. Wasu ma za ka ga cewa magariba da isha'i sai ta iske ka wajen aiki, sai dai kai sallah a wajen aiki. Amma dai a gaba ɗaya shine samun sallah biyar cikin jam'i a nan ƙasan yana da wahala ga ma'aikaci saboda yanayin aikin shi gaskiya. So wannan kenan. Sannan kuma magana azumi, kamar yadda ake azumi a gida haka muke azumi a nan. Muna tahajjud, muna sallan tarawih da duk abin da ka sani a gida duk ana yi. Ana shan ruwa, ana zuwa gayyatar shan ruwa. Za ka ga ko ba ma 'yan Najeriya ba, wasu sauran musulmai da ke nan maƙwabtanka musulmai ko a masallaci su kansu masallaci za ka ga suna iftar. Za ka ga an gama sallah za su faɗa cewa kamar ma a kira sallan za ka ga an sa dabino, an sa kankana, an sa lemu, mutane sun yi abinci, shinkafa, nama a dafa a ajiye. Ana roƙon jama'a da Allah da Annabi dan Allah a ci, kada a bar abinci ya lalace. A gaya ma jama'a cewa in kaman shekaran da ta azumin da ya gushe, azumi saura kwana 3 ya ƙare, masallacin da nake kusa da ni da nake zuwa sallah suka haɗa buɗe baki. Kamar ana suna buɗe baki kullum, amma wannan na musamman ne. Suka ce yau wannan rana an ware ta kada kowa ya kawo komai daga gida. Ba a son ruwa da suke kawo na roba kyauta, ba a son lemu da ake kawowa, ba a son komai. Su suka haɗa liyafa sosai, aka kawo abinci aka ci. Bancin an gama aka aje robobi wanda ke so ya yi tafi da gidanka. Ana roƙon jama'a cewa don Allah ɗauka a yi tafi da gidanka, ka je da shi gida ka ci. Sannan wannan na azumi kenan. Sannan maganar taron sallah, alhamdulillah duk shekara wannan kamar yadda na ambata daga farko, wannan ƙungiya tamu ta Nigeria Muslim Forum da muke da ita, muna taron sallah. Kowane rukuni na wannan ƙungiyar suna, mu da ke cikin birnin London mukan yi taron sallah. Misali idan sallah ta kama ranar Alhamis, to ba za mu yi taron sallah ranar Alhamis ba, za a kai shi ranar Asabar, saboda yawanci Asabar an san cewa kowa na gida zai iya halatta. Za a haɗa kuɗi a ba da kwangilan yin abinci a wani waje.
A yi abinci, mu zauna a wani wuri, a yi taro, a gaggaisa da juna, a ɗauki hotuna, a yi shawarwari yadda za a ci gaba da rayuwar, za mu ƙara danƙon zumuncin juna a ƙasan. Sannan a yi addu'a, sannan a tambayi wasu kuma idan suna da shawara me suke ganin cewa za a yi na ci gaba, me ya dace a yi da sauransu. Kowa ya faɗa abin da ya dace, a yi dariya, a yi murna, a yi fatan alheri. Allah ya sada mu kuma ya sa muna da rabon ganin wata gaba.
Dukkan rayuwa ba ta yiwuwa sai da lafiya, don haka kula da marasa lafiya a garin London ya zama abin kwatance ga duk wata al'umma. Bayan manyan asibitoci da kuma ingantattun kayan aikin da aka tanada, har ila yau an tanadi motoci masu ɗaukar dukkan mara lafiya zuwa asibiti komai tsawon tafiyar inda yake, tare da ba shi kulawa ta gaggawa kafin zuwa asibiti. Su kansu baƙi waɗanda ba 'yan gari ba, ba a bar su a baya ba, domin suna samun wannan kulawa kamar yadda ɗan gari yake samu.
So kamar misali suna cin abinciccika da wanda mu ba ma ci kwata-kwata. So akwai cututtuka da suka da shi da yawa gaskiya. Wannan bawan Allah da kuka gani mai suna Peter, wanda ya zo yanzu muka gaisa, har na tambaye shi zai iya tuna sunana, ya faɗa, yana da matsala ne ta ɗan taɓin hankali kaɗan. So idan kuka lura kun gan shi dai fefes, kuma in ba an gaya ma yana da matsalar hauka ba, ba za ka taɓa cewa yana da ita ba. Misali shine ka gwamnatin garin nan ta kula da shi. Wa'yancan guda biyu da kuka gani ma'aikatansa ne, akwai Stanley, akwai Emma, ma'aikatansa ne wanda suke kula da shi, ana ba shi kulawa 24/7, ba rana ba dare ba yamma, duk inda za shi yana tare da ma'aikata. Kuma saboda kawai yana da matsala ta taɓin hankali, ya zo ne ya ɗan ba agwagi abinci, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗan faranta mai rai, ya ba agwagi kuɗi, ya ɗan yawo a kekensa, ya sha rana in ya ga rana ta fito. So ta yadda ake sponsoring irin wa'annan bayan Allah marasa lafiya a garin nan shine ana biyan haraji, ni ma ina biya. Duk mai aiki a garin nan a ƙa'ida in dai ba ta bayan gida ba dole ke biyan tax, abin da muke shine kuma haraji. Dole ya biya na in case na marasa lafiya, a ciki ake wa marasa lafiya amfani, nakasassu, ake biyan 'yan sanda, ake biyan duk wani abu na gwamnati dai wanda ni zan buƙata. Ko a yau Allah ya kiyaye na samu rashin lafiya, zan je asibiti a min treatment kyauta. Me yasa za a min kyauta? Saboda wannan harajin na da ake cira ko duk wata ko duk sati da ake biyan ka salary, it depends. Haka zalika mahaukaci, haka zalika nakashashe, haka zalika tsoho wanda ya ritaya, shi ma biyansa ake a cikin wannan kuɗi na haraji, duk saboda kar su fito waje su bara, su zauna a gidajensu, sai dai su fito su ma su yi rayuwa yadda kowa ke rayuwa ba tare da cikin wani kunci ko damuwa ba. Kun ga a nan za mu ga gaskiya gwamnatin garin nan ta yi ƙoƙari na ba za a gansu suna yawo ko suna bara ko suna roƙo ko gansu cikin wani yanayi na damuwa ko na ƙazanta. So ana ba su kuɗi, ana ce mai allowance ne na marasa lafiya, ko mu ce mai a turance disability allowance, shi ake biyan su duk sati ko duk wata. Za ka ga an ba su gidaje, ba za su biya sisi ba, ba su biya kuɗin wuta ba ko kuɗin ruwa, duk ba za su biya ba saboda yanayin rashin lafiyarsu da suke ciki. So kun ga wannan abu ne na ci gaba ba ƙarami ba gaskiya, kuma gwamnatin garin nan ta yi ƙoƙari sosai wajen cewa sun ga mutanenta sun ajiye su inda ya kamata, ba a yi neglecting ɗinsu ba, su je titi suna bara ko suna roƙo ko na cikin yanayi na wani damuwa ba. So abu ne da na yi bayani game da wannan bawan Allah mai suna Peter da ya zo muka gaisa, wanda ni na san sa ne yana zuwa filin bal ɗin yawanci ran Lahadi. So yakan so ya zo ya tambayi mutane ya sunansu ko daga ina kake, to ta nan har ya san sunana kuma ya tuna ya faɗi sunana. To shine yanzu ko lura sun zo sun ba agwagi abinci, ya yi ɗan yawo a kekensa, zai ci gaba da shakatawarsa duk da mara lafiya ne, har sai zuwa lokacin da ya gaji sai koma gidansa inda yake zaune tare da ma'aikatansa. Daga nan kuma sai zauna ya ci gaba daga inda ya tsaya. A garin nan duk mara lafiya, whether baƙo ne kai ko a titi suka tsince ka, in dai rashin lafiya ta taso za su kula da kai.
Sai dai wasu abubuwa da suka zo da ɓangaren cewa na kulawa shine za a duba status ɗinka, sai a ga mazauni ne kai, kana da takardar zama, passport ɗinka bai expire ba, wannan sai a duba, duk shi ake dudduba sai a yi. So misali sai aka ce ɗan Najeriya ya zo garin nan, sai wata rashin lafiya ta kama shi, ko ta hauka ko ta nakasa. Idan har yana da takardu zama a garin nan, za a mai duk abin da ya kamata, a ba shi ma'aikata, in ma ba ya da accommodation a ba shi gidan zama, haka a ba shi kuɗin ci da sha da activities na yau da gobe kullum.